Wannan ciwo da Allah ya saukar mana, muna neman Filaninmu, gwamnati ba da ya ce mana mu keɓe mutanenmu, amma mu da yake shugabanni ne muna nan muna ta keɓe Fulani, mun ce kowa kar ya fito, saboda duk da dabbobinmu ma mun hana su fita, saboda muna son gwamnati ta tabbatar mu mun bi doka da oda. Saboda muna gaya ma mutanenmu don Allah su tsaya su nemi menene abun gwamnati. Don mu kanmu ba za mu fito mu ce gwamnati ta ba mu wani abu ba, amma akwai waɗanda ya kamata gwamnati ta tallafa. Mun ji ana haɗa kuɗaɗen jama'a, ana ce a tallafa ma jama'a. Gwamnati mu muna ba da shawara gwamnati ta nemi don Allah tallafa mu ma Fulani, kar a bar mu a baya. Bai kamata mu Fulani komai ana yi ba a yi da mu. Ranar zaɓe gida-gida ake bin mu, amma abu ya taso na matsala ba a neme mu. Shin menene muka yi? Mu muna so ci gaba ne a matsayinmu na shugabanni. Saboda haka muna fatan alheri. Mai sarkin Jiwa muna gode mai, shi ya kira mu ya ce mana gaskiya ya kamata mu, ya gaya mana kar mu fita, kuma ba mu fita ba. Muna fatan mashi alheri. Kuma minista namu ne, Bafulatani 'yan uwanmu. Ya kamata shugaban ƙasa namu ne. Ya kamata mu da muke AMAC, ya kamata gwamnati ta dube mu da idon rahama, ta neman mana filaye inda ma za mu keɓe kanmu. Ana ba Inyamurai, ana ba Tibi, ana ba Gwarawa, amma mu Fulani har yanzu ba a keɓe mana aka ce ga ɓangaren hakkinmu. Shin mene muka yi ma gwamnati? Gwamnati ta dube mu da idon rahama, ta share mana hawaye. Yawwa, muna gode ma sarkin Jiwa, Allah saka mashi da alheri. Gaskiya yana mana gargaɗi tsakaninmu da manoma, kuma muna bin doka da oda, ba za mu ƙetare ba.